Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ma baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce ya Abbasu, ya amma, ala utik, ala amnahuka, ala ahbuk, ala af'alu laka ashra kisal. Yace ya kai baffana, shin ba zan kare ka ba, ba zan baka kyauta ba, ba zan baka wata kyauta ba ta musamman wadda za ta amfane ka? Shin ba za ka so ba in baka waɗansu al'amurra guda 10? Idan anta fa'alta zalika ghafara Allahu laka dhanbaka, idan har ka aikata Ubangiji zai gafarta maka zunubanka, awwalahu wa akhirahu, na farkonsa da na ƙarshe, wa qadimahu wa hadithahu, da na da da sabo, wa khata'ahu wa amdahu, da wanda kai da ganganci da wanda kai bisa ga kuskure, wa sagirahu wa kabirahu, da wanda kai babba da kuma ƙarami, wa sirrahu wa alaniyatahu, da na sirri da na ɓoye. Nawa kenan? 10, na farko da na ƙarshe. An gane ko? Na da da na yanzu, kuskure da kuma wanda aka da ganganci, ƙarami, babba, na sirri da na bayyane. Yace zai faɗa masa wani abu wanda idan yayi zai goge masa waɗannan nau'ikan zunuban guda 10. An gane ku? Yace ashara khisal an tusalli arba'a raka'at. Idan kana son ka samu wannan falala sai ka yi sallah raka'a 4. Taqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitab wa sura. A kowace raka'a za ka karanta Fatiha ka kuma karanta sura. Ba iyakance maka sura ba, duk surar da ka karanta ta halatta. Fa idza faragta min al-qira'ati fi awwal rak'atin, idan ka kammala qira'a a raka'an farko, me zaka yi? Fa qul wa anta qa'imun, kana tsaye sai ka ce subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ɗaya kenan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar biyu, har sai ka karanta 15. Kun fahimta da kyau? 15 marra. Thumma tarka'u, sannan sai kai ruku'i. Fataquluha, sai ka faɗa wa anta raki'un, kana cikin ruku'i 10 har so 10. Nawa kenan? 25. Thumma tarfa'u ra'saka min ar-ruku'i fataquluha 10, sai ka dago daga ruku'i kuma sai kuma ka faɗi 10. Nawa kenan? 35. Thumma tahwi sajidan fataqulu wa anta sajidun 10, sai ka tafi sujada. Lokacin da kake cikin sujada za ka faɗa har so 10. Nawa kenan? 45. Thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi fataquluha 10, sai ka dago daga sujada sai kuma ka sake karanta 10, ya zama 55. Thumma tasjudu fataqulu 10, ka ƙara yin sujada ta biyu ka karanta wannan tasbihi 10, ya zama nawa kenan? 65. Thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi, sai kuma ka dago kanka daga sujada fataquluha 10, ka sake karanta dai guda 10. Nawa kenan? 75. Fadhalika 75 fi kulli raka'a. A kowace raka'a zaka yi wannan tasbihi 75. Taf'alu zalika fi arba'i raka'atin, haka zaka yi a cikin dukkan raka'o'in nan naka guda 4. In istata'ta an tusalliha fi kulli yawmin marra faf'al, in har ka sami iko a kowane yini ka sallaci wannan sallah guda ɗaya to kai. Fa in lam tastati, in baka sami iko ba, fa fi kulli juma'atin marra, a kowace juma'a ka sallaci ɗaya. Imamu ce kowace juma'a, Imamu ce kowane mako. Fa in lam taf'al, in baka sami iko ba, fa fi kulli shahrin marra, a kowane wata ka sallaci ɗaya. Fa in lam taf'al, in baka sami iko ba a sallah kai a wata kai so ɗaya, fa fi kulli sanatin marra, a kowace shekara ka yi ta so ɗaya. Fa in lam taf'al fa fi umrika marra, in baka sami iko ba to a rayuwarka ya zanto ka taɓa iko da so ɗaya. Wannan ita ce salatu tasbih. Malaman da suka ce hadisin da'ifi ne sun dogara ga wata riwaya daga cikin riwayoyinsa, amma Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam At-Tabarani duk sun ruwaito wannan hadisi tare da malaman hadisi masu yawa. In ka har hada su hanyoyin hadisin zai samu sakamakon da zaka fita da shi, zaka samu hadisi ne ingantacce. Amma idan ka bi kowace hanya guda ɗaya sai ka samu da'ifiya ce. Amma a ka'idar ilimin hadisi, da'ifin hadisi guda biyu ne: akwai ad-da'iful munjabir, akwai ad-da'if ghairul munjabir.
Idan suka ce ad-da'if al-munjabir, hadisin da yake da rauni amma in ya samu wani hadisin zai iya tagaza masa su karfafu su zama hujja su biyu. Kowanne shi ɗaya ba hujja ba ne, amma su biyu sai su haɗu su zama hujja. Amma hadisi wanda ke gairul munjabir, hadisin da raunin sa yayi yawa ta yadda babu yanda za a yi karfafu, ta ko ina baya karfafuwa da juna. To a taƙaice dai wannan hadisi ne ingantacce. Wannan kuma ita ce salatu tasbih. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 33 a cikin suratu Yunus, yau kuma za mu tashi daidai farkon aya ta 34. Mai Allah ke cewa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Kul ka ce da su hal min shuraka'ikum, shin daga cikin ababan tarayya da kuke jingina ma Allah, waɗanda kuke bauta musu, kuke karɓar umarnin su, shin a cikin su akwai man yabda'ul khalqa, wanda yake kagar halitta, ya fari halitta ta dan adam ko ta dabba ko ta wani kwaro, summa yu'iduhu, sannan kuma ya sami ikon mayar da rai jikin wannan halittan bayan mutuwarta? A cikin duk wanda ake bauta ba Allah ba akwai mai ikon haka? Babu. Qul ka ce da su Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Ubangiji ta'ala shi ke farar halitta kuma shi ke da ikon mayar da halitta bayan mutuwarta. Fa anna tufakun, idan haka ne ta yaya kuke kaucewa daga tafarkin gaskiya da gangan? Ma'ana dan me kuke ɗaukar haƙƙin Allah ku baiwa wani Allah, tare da cewa kun san wani Allah nan gajiyayye ne, baya iya halitta, baya iya farfado da ran halitta kuma idan ta mutu. Wanda yake iya yin halitta ko ya farfado da ran halitta idan ta mutu shi ne ya cancanta abota ta masa shi kadai, shi za a rantsa da sunansa, shi za a dogara gare shi, shi za a nema a wajensa, shi ne mai ikon zartaswa. Amma duk wanda baya da ikon halitta to baya da ikon zartaswa, shi ma ya zama marbubun ne, bai zama rabbu ba, sai dai zanto marbub, mallakarsa ake ba shi ke mallakar wani abu ba. To duk ko duniya Allah ya kalubalance ta. Allah ce ya ayyuhan nas duriba masalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. Duk wanda mutane ke bauta wanda ba Allah ba, duk wani dangin abin bauta su taru, to ba za su iya halittan koda guda ba. Kuda guda ɗaya ko sauro guda ɗaya, ka tara dukkan ƙwararrun likitoci na duniya, masana ilimin kimiyya da fasaha, da duk wani ma'abucin basira, da duk wani wanda ya kware ta fuskar bokanci, da duk wani wanda ya kware ta fuskar kira, kowa a tara ƙwararrun mutane su halicci sauro guda ɗaya ba za su iya ba. To tunda ko za su kasa wajen halittan sauro, to cikin su ba wanda ya cancanci abota masa kenan. Domin wanda ke da ikon halittan sauro shi ke da ikon abota masa shi kadai, shine Allah ta'ala. Ya halicci sauro, ya halicci abin da ya fi shi. To sai Allah ta
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع عمن لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
Kul ka ce da su hal min shuraka'ikum, daga cikin waɗanda kuke bautata ma, kuke sa su su zama kishiyoyi ga Allah, man yahdi ila al-haq, akwai wanda yake iya shirye da mutane zuwa ga tafarkin gaskiya? Akwai wanda zai iya tsarawa mutane tsari na ibada, tsari na rayuwa, tsari na tattalin arzikin ƙasa wanda baya bukatan gyara ko kwaskwarima a duk rayuwarsu ta duniya? Akwai wanda yake da wannan iko? Ba wanda yake da wannan iko. Man yahdi ila al-haq, wa yake da ikon shirye da mutane zuwa gaskiya in ba Allah ba? Qul ka ce da su Allahu yahdi lil haqq, Allah shi ke iya shirye da mutane zuwa ga gaskiya. Shi yasa duk tsarin da Allah ya saukar na ibada ko na rayuwa sai kaga ya dace da kowane zamani kuma ya dace da kowane karni. A yau za a karanta ayar Alkur'ani kan wani laifi naka, sai ka rinka jin kamar dan kai kaɗai ta sauka, Bayan yau Qur'anin ya shekara 1400 da wani abu da sauka, amma sai ka rinka jin kamar ayar kai kaɗai ta shafa a wannan karni. Ya sauka a Makka, amma kana daga Maiduguri ko kana Kano ka rinka jin ayar kamar da kai take, saboda wanda ya saukar ya san halayyar waɗanda ya saukarwa din. Saboda haka Ubangiji shi ke shiryarwa zuwa ga gaskiya. An gane ko? Afaman yahdi ila alhaq, shin yanzu wanda yake shiryarwa zuwa ga tafarkin gaskiya, a haqqu an yuttaba'a, shine mafi cancanta a bishi, amma la yahdi illa an yuhda, ko wanda baya iya shirye suwa shi ma sai dai a shiryar da shi. Wa ya cancanta a bi? Mai shiryarwa zuwa ga tafarkin gaskiya wanda baya bukatan shiryar wani, ko wanda shi baya iya shiryarwa sai dai a shiryar da shi? Wane ne cancanta abi? Ai lalle mai shiryarwa zuwa ga tafarkin gaskiya shine ya cancanta abi. Allah ce famalakum, shin me ke gare ku da ba za ku karɓi gaskiyar da ake faɗa muku ba? Kaifa tahkumun, wani irin hukunci kuke yi, wani irin tunani gare ku wanda yana ku karɓan gaskiya?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna, da yawa daga cikin masu kauce ma gaskiya ba abin da suke bi sai zato, amma ba tabbas ne da su ba. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato ko baya wadatar da komai dangane da gaskiya. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, lalle Allah ta'ala masani ne bima yaf'alun, dangane da abin da mutane suke aikatawa. Har kullum wanda yake kan gaskiya zaka ga yaqini ne a hannun shi, tabbas gare shi. Amma wanda yake baya kan gaskiya zato ne da shi, an ce kaza da kyau, wai an ce kaza babu kyau, waye ya ce? Faɗe shi mu ji, in ya kai a karɓa a karɓa, in bai kai wa ƙyale masa kayan shi. Amma wanda yake kan gaskiya zai ce Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Wannan shine ijma'in sahabbai, wannan shine ijma'in tabi'ai, haka tabi'u tabi'ina ma ga abin da suka yi. Wannan wanda yake da tahir kenan. Amma wanda yake kawo kamar sai ce an ce kaza ba kyau, kuma an ce kaza da kyau, an ce kaza idan kai da lada, kuma wani an ce kaza idan kai ba, to waye ya faɗa? A faɗe shi mana miji, a faɗa maka shi ka san waye ya faɗa. To zato kenan wannan, abin da baka da tabbas kenan. Inna Allah alimun bima yaf'alun, Allah shine masani dangane da abin da mutane ke aikatawa.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, wannan qur'ani bai kasance ba an yuftara wani abu da za a kirkire shi min dunillahi daga wurin wani wanda ba Allah ba. Kafirai suna cewa kirkiro shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Suka ce wani ya samu daga cikin masana tarihi da suka ɗara shi shekaru ya zo yana masa shifta, shi kuma yana rubutawa. Haka suka ce asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wani kwararren mai iya tatsuniya ya samu wanda ya san labarun da da na yanzu, sai ya bashi lokaci da safe ƙarfe 8 zuwa 10 ya zo yana faɗa Annabi na rubutawa, ya sake bashi lokaci kuma da yamma ƙarfe 4 zuwa 6 yana faɗa ana rubutawa. Tumla alaihi, ana masa imla'i, ana yi masa shifta bukuratan wasila, haka suka ce. Sai Allah ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, sam qur'ani ba kirkirar wani Allah ba ne ba. An gane ko? Walakin tasdiq allazi bayna yadayhi, wannan qur'ani ya kasance abu mai gaskata bai allazi bayna yadayhi, abin da yake kafin sa, ya gaskata at-taura da Linjila da sauran littattafai da suka gabace shi. Wa tafsil alkitab la raiba fihi, kuma wannan qur'ani ya ƙunshi tafsil alkitab, bayani na wato ainihin hukunce hukunce, la raiba fihi, wanda ba kokonto cikin sa, min rabbil alamin, cewa daga wurin Allah yake. To abin da qur'ani ya faɗa tabbas ne. Tasdika nan gurin wato sai zanto kamar a kabaru kana ne, kana din da ismu hadun mahzuf ne, walakin kana hadha alwahyu tasdiqan alladhi bayna yadayhi, ko walakin kana hadha alqur'anu tasdiqan alladhi bayna yadayhi, sai zanto khabaru kana ne, wato Din da ismuha dukkan su mahzuf ne. Sallati mi.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaqulu naftarahu, am ma'anarta shine bal, bari dai yaqulu naftarahu, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya kirkiri wannan alqur'ani. Ko kuma ya zanto am a nan gurin mim din sila, ya zanto a din wato hamzatul istifham ce. A yaqulu naftara, shin yanzu za su rinka cewa Annabi ne ya kirkiri wannan alqur'ani? In har sun faɗa haka, kul ka ce da su fatu bi suratin mislihi, ku je ku kawo mun sura ɗaya mislihi kwatankwacin alqur'ani. Ku yi taron dangi ku kawo kamar inna a'tayna kal kautsar ko kamar qul huwallahu ahad, wanda za ta ƙunshi fasaha da basira irin yadda Qur'ani ya ƙunshi fasaha da basira da balaga. Wa da'u man istata'tum min dunillah, ku kirayi duk wanda kuka sami ikon kiransa dan ya taimaka muku. An gane ko? Min dunillahi, wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, in gaske kuke faɗa cikin da'awar ku da kuka yi. In kirkira ce, ai kun fi shekaru, kuma ku kirkiro Qur'anin da zai daidai da nashi. Tunda kun ce wani dattijo da ya fi shekaru yake masa shifta, to kuma ba akwai dattijo a cikin ku ba? Su Abu Sufyan duk suna nan kafin su musulunta, su Safwan suna nan, su Annabi bin Haris suna nan, duk manya-manyan Makka suna nan, dattijai wanda sun fi shekaru. Kuma ku je ku yi taron dangi ku kawo kwatankwacin Alkur'ani mai girma. Amma ba su kawo ba, sai barazana, launa sha'u la qulna misal hadha, ai da mun so da mun kawo. To ku kawo mana, ba tsoro ba. Wannan ai barazana ce, da awar zaka kawo ai ba shi ba ne abin nan. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiyau. Da'awar zan yi kaza in baka kawo hujja ba, ya zama da'awa ce ta baki kadai, ba za a ƙirga ta cikin magana karbabbiya ba. An gane ku? Sai
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Bal bari dai kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun karyata abin da ilimin sa bai kewaye shi ba. Da suka jahilci hakikanin Alqur'ani, sai suka ɗauka duk abin da su ba su sani ba kawai ƙarya ne. Wannan shine ɗabi'ar waɗansu mutane. Duk wanda ba da adalci haka yake, abin da ya sani shine daidai, abin da bai sani ba to kowa ya kawo shi ƙarya ne. Kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi, sun karyata abin da wato ilimin su bai kewaye da shi ba. Walamma yatihim ta'wilu, har yanzu ko fassaran Qur'anin bata zo musu ba, tana zuwa. Me ake nufi da tawili a nan gurin? Abinda Annabi ke faɗa musu zai same su in ba su yi imani ba, shine azaba za ta zo, fassaran na zuwa. Yanzu ya ja musu bakin ne, gundarin fassaran tana tafi. Shine walamma yatihim ta'wilu, har yanzu ko fassaran bata riga ta zo ba. At-ta'wil a nan gurin ba yana ɗaukar ma'anan tafsir ba ne, yana ɗaukar ma'anan ma'alu shay'i, makomar al'amari. Makomar wanda ya imani aljanna, makomar wanda ya butulce wuta. A yanzu a nan da wanda ya imani da wanda ya butulce, har yanzu ko bai riga shiga aljannan ba, har yanzu maganar shiga wutar bata zo ba, sai nan gaba. Shine ma'anan walan ma ya ce tawilu. Sakamakon da aka faɗa ne zai riski mutane, har yanzu yana tafi, su dai su zauna jira. To da haka kullum idan an faɗa abu baka sani ba, sai ka nemi sani, ka nemi hujja a kai. Amma kar daga jin abu dan kawai ka jahilci sai ka ce ai ƙarya ne, ai bai tabbata ba, ai menene kaza kaza, kai ta musu da abin da ka san baka da ilimi akai. Sai zanto da biyan kafirai ne. Wa iz lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. Da ba su sani ba sai suka ce a wannan kirkire ne, kirkire ne, tunda ba su sani ba su. In har ana so wai a yadda, to ya zanto su suka sani ko su suka fara faɗa sannan abu ya zama daidai. Shi ko ilimi gare shi yawa ne gare shi, kamar da Shamsuddin Zahabi ke cewa baharul la sahila lahu. Shi ilimi wani kogi ne wanda baya da gaba. Abin da ka sani kullum shine kaɗan in ka kwatanta da wanda baka sani ba. To da haka sai ka zanto mai adalci. Ko tun da aka haife ka kake karatu ya zuwa yau ka yi shekara 70 tun da aka haife ka, wato karatu kake baka taɓa fita ba, sai ya zanto abin da ka jahilta ya fi wanda ka sani yawa. Haka ilimi yake. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, dan kaɗan aka ba ku cikin ilimi. Da haka kullum shi yasa magabata suke bamban da malaman yanzu. Malamai na magabata duk wanda ya faɗa abu na gaskiya sai su karɓa.
Malamai ne yanzu in ba su suka faɗa ba, su ba za su yarda ba. Malamai na da duk inda gaskiya ta fito, Imam Ahmad bin Hanbal ɗalibi ne na Imam Shafi'i. Shafi'i ya karantar da shi, amma daga baya Ubangiji ya bayar da ilimin hadisi ga Imam Ahmad sama da Imam Shafi'i. Ya zo ya wallafa littafinsa na Musnad, Musnad al-Imam Ahmad, wanda ya tara hadisan Annabi kusan 40,000 a cikin Musnad na Imam Ahmad. Shafi'i yake cewa, ya kai Imam Ahmad, yanzu kan sawun giwa ya riga ya take na zaki. Duk lokacin da ka samu hadisi, ka yi ƙoƙarin kawo mana mai aiki da shi. Ba ruwanmu daga Iraki yake, daga Basra yake, daga Kufa yake, daga Makka yake, daga Madina yake, mu dai ya zanto Annabi ne faɗa abu. Ko ta hanyar waye biyo, ta hanyar masoyi, ta hanyar makiyi, faɗa mana, mu saƙon annabin za mu yi aiki da shi kawai. To wannan duk mai son gaskiya haka ɗabi'a ta take. Ba ruwan shi da waye ya faɗi gaskiyar, makiyinsa ne, masoyinsa ne, a'a, wannan wani abu ne daban. Shin me ya faɗa shine abin da zai bincike a kai. Abin da ya faɗa gaskiya ne, sai a karɓa. Ko masoyinka wanda baya son kuda ya hau kanka, baya son ranar da ka kaga ya samu aiki mai girma kenan. Dan duk wanda ya kar kuda ya hauka, kada ranar da ba ka aiki ne mai girma saboda tsabar ƙauna. To amma in ya faɗi ƙarya, ƙyale masa kayansa. Duk makiyinka wanda yake neman a kawo ka ko a raye ko a mace, kaga dai ƙarshen kiyayya kenan, ya faɗi gaskiya, karɓi wannan gaskiyar. Wannan shine ɗabi'ar mutum na gari, kuma shine ɗabi'ar mummuni, mace ko namiji. Wanda duk ya zanto wannan ba shine halinsa ba, sai bincike kansa. San zuciya ya samu rinjaye a kansa kenan. Shedan yana nema ya kafa gwamnati a cikin zuciyarka ba tare da ka sani ba. Kai maza ka kore shi, dan tawaye ne, karewa imanin ka juyin mulki. Allah ce kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka ƙaryata manzanni suke na da, su ma duk abin da ba su sani ba sai su yi inkarin sa. Wato ya zanto kamar sunna ne na makiya gaskiya tun na da, ba wai na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Makiya gaskiya tun na da in sun jahilci abu kawai sai su yi. Yanzu Fir'auna duk abin da Annabi Musa ke faɗa ya yadda gaskiya ne, amma ka duba wata istifham da yake na istihza'i, na wani tajahulul arif, wai wa ma rabbul alamin, wai waye ubangijin halittu ma da kake faɗa? Wai bai ma ce ba man rabbul alamin dan wulakantarwa, wai ma rabbul alamin. Ka san ma shine abin da yake ba mai hankali ba, man kuma ana amfani da ita wurin abu mai hankali ko? A maimakon ya ce man rabbul alamin, wane ne ubangijin halittu, sai ya ce ma rabbul alamin, menene ubangijin halittu? Tambaya akan Allah ta zanto tambaya akan menene, kamar wata takarda, kamar wata itaciya. Mai Annabi Musa ya ce masa a can cikin suratul Isra? Laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Kai ka san abin da na zo da shi ba wanda ya sauka da shi sai Allah, ka fi kowa sanin haka. Amma tunda ba kai ka fara faɗa ba, shi yasa kake faɗa da shi. Shine can cikin suratul Naml Allah ke cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Sun yi inkarin abin da zuciyarsu sun yarda gaske ne, amma a baki sun ce ƙarya ne. Saboda mai zulman, dan tsabagen zalunci, wa uluwa, da sun shugabanci. Gane ke in yadda daular su za ta kau, daular Annabi Musa ta kankama. To shi ko bai yarda da wannan ba. Tun da Annabi Musa ya riga faɗa, to sai ya faɗa da abin da an ƙyale shi ya fara faɗa, to da shi kenan abin ya yarda da shi. Har yanzu ko ɗabi'ar mutane haka take kasancewa, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. To dan saboda haka Allah ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim, fanzur, ka duba ka gani, kaifa kana akibatu zalimin, yaya ƙarshen azzalimai ya kasance. Sun ji da daɗi? Ai ba sun ji da daɗi ba.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum, daga cikin su, man yu'minu bihi, akwai wanda yake yin imani da Alqur'ani, wato daga cikin su mutane. Wa minhum, daga cikin su kuma, man la yu'minu bihi, akwai wanda bai yi imani da Alqur'ani ba. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, Ubangijinka shine mafi sani bil mufsidin game da mabarnata, kuma Allah na kallon su, yana tattalin da yake musu. Sai ce
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in kazzabuka, idan sun karyata ka dangane da abin da ka faɗa musu, fa qul li amali wa lakum amalukum, ka Sai da su to shikenan, tunda ba ku yadda ba ku je ku riƙe naku, ne ma in riƙe nawa. Ku je ku yi addinin ku, ni ma in zo in yi nawa. Har an zo ranar da Allah zai yi hukunci tsakanin da kuwa gane waye mai gaskiya. Antum bari'una mimma a'malu, ko kun zanto masu barranta daga abin da nake aikatawa, ba za ku irin ibada ta ba, ba za ku irin tsari na ba na rayuwa. Wa ana bari'un mimma ta'malun, ni ma na zanto mai barranta daga abin da kuke aikatawa, ba zan bi tsarin ibadar ku ba, ba zan bauta ababen bautar ku ba. Tunda har kun ce naku shine, ni kuma na ce nawa shine, kuma gashi na ba ku dalili, ko kuma kun kasa bani dalili, kun ki karɓa da dalili na, to sai ku zauna aka yadda muke har zuwa ranar da Allah zai yi sakamako, har zuwa ranar da Allah zai yanke hukunci tsakanin mu.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum, daga cikin su, man yastami'una ilayka, akwai waɗanda suke sauraron ka idan kana karanta alqur'ani, ba wai ji ne busi ba, duk suna jin abin da kake faɗa filla filla. To amma kuma sun ƙi yin imani da shi da gangan. Afa anta tusmi'u summa, to amma kai kana da ikon ka jiyar da kurma, walau kanu la yaqilun, ko da sun kasance ba su hankaltan al'amurra, dole sai ka jiyar da su. Sai aka kwatanta makancewar zuciyarsu da kurma na kunne, wato ainihin kurintakar zuciyarsu da kurintaka ta kunne. Wanda yake kurintaka ta kunne baka iya jiyar da shi sautinka. To su waɗannan yastami'una ilayka, suna jin ka in kana karantawa, amma zuciyarsu ce ba za ta iya karɓan saƙon ba. To sai Allah ke cewa ya zaka ka jiyar da kurma? Abin da ake nufi da kurma a nan, wanda yake da kurmar zuciya, an riga an rufe ta, wanda alheri ba zai iya shiga ciki ba. To don saboda haka wannan kuma alama ce ta tabewa ga dan adam. Allah ya tsare mu.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum, daga cikin su, man yanzuru ilayka, akwai wanda yake zura ido gare ka yana kallon ka idan kana ibada, idan kana sallah, duk ibadojin da kake yi suna zura ido suna kallon ka. Amma a maimakon su yi kofiyin din abin da kake yi, su kwaikwayi ibadar su yi, ba za su yi ba. Ya za ka yi da su? Afa anta tahdul umya, shin kana da ikon da zaka shiryar da wato al'umya, waɗanda suke makafi, mutanen da suka makance ma gaskiya da gangan, kana da ikon shiryar da su? Walau kanu la yubsirun, ko da sun kasance ba su da basira. Suna da ganin ido, eh, amma ba su da basira, shine ganin zuci. Kullun gani iri biyu ne, gani na ido ana kiransa albasar, an gane ko? Amma gani na zuci ana kiransa albasira. To har kullun alamar mutum ya sami arziki na duniya da lahira shine alamar ya zanto yana da basira, ba yana da basar ba. Komin ganin mutum in zuciyarsa ta zanto makantacciya ba ya da amfani, an gane ko? Sannan komin makancewar mutum baya gani da ido, amma Ubangiji ya arzuta shi da zuciya mai imani, to wannan rashin idan da ya ba hasara ba ne ba. A duniya ne za ku ga cewa ya hasara, amma annabi ya ce duk wani mummune da Ubangiji ya ƙwace masa idan dama da na hagu, kuma ya yi haƙuri a bisa ga wannan jarrabar, ya bi Allah sau da kafa, a madadin wannan idan za a bashi aljanna. A madadin idansa da aka hana masa guda biyu, a ran tashi kiyama kawai zo ya shiga aljanna. To dan saboda haka gani na ido ba shine alamar sa'ada ba, gani na zuci. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Da haka Allah ya fa anta tahdil umya, shin zaka iya shiryar da waɗanda suke makafi, walau kanu la yubsirun, ko da ba sa gani?
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Inna Allah, lalle Allah ta'ala, la yazlimu an-nasa shay'a, baya zaluntar mutane komai. Duk abin da mutane suka yi sakamakon za su ishe ne wajen Allah ba tare da ƙari ko rage ba. Walakin nan nasa anfusahum yazlimun, sai dai su mutane ne suke zaluntan kawunan su da kansu. A wata kira'an walakinin nasu anfusuhum yazlimun, anfusahum yazlimun. Mutane kawai suna zaluntan kawunan su ne da kansu, amma ba Allah ne ke zalunta su ba.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Wa yawma yahshuruhum, wato zaburar da su ko ka tsoratar da su, yawma yahshuruhum, ranan da Ubangiji zai tara su, ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahari, su ɗauka cewa kamar ma ba su taɓa zama ba, ba su taɓa rayuwa ba, illa sa'atan, sai sa'a ɗaya kawai, minan nahari, a cikin yini. Idan an tashi mutane gobe kiyama, da wanda ya shekara 20, da wanda ya 70, da wanda ya 100, za su rinka cewa su kwata-kwata ma zaman da suka yi a duniya awa ɗaya ne. Ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahari. Ba fa zaman duniya kaɗai ba, har daɗewar da suka yi a kabari shekaru aru aru, in suka ga wahalhalun lahira sai su ɗauka ai awa ɗaya muka yi gaba ɗaya. Minti nawa ne a rayuwa ko minti nawa cikin kabari, awa ɗaya dai kawai suka yi. Rantsuwa za su yi ma da kansu. Wa yawma taqumu sa'a yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kazalika kanu yufakun. Wa yawma taqumu sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su rinka rantsewa da Allah suna cewa ma labithu ghayra sa'a, ai kwata kwata zaman awa ɗaya suka yi a gidan duniya, sa'a ɗaya kawai suka zauna a duniya. To amma a wata ayar za ka ga cewa an faɗi zamanin da ba wannan ba. A nan gurin an ce suna ɗaukan ba su yi zama ba sai sa'a ɗaya. A wani lokacin suna cewa a'a, su ba su zauna ba gaba ɗaya sai kwana 10. Ya takafatuna bainahum illa bistum illa ashra, su ce kwana 10 kawai suka yi. A wani lokacin su ce yini dai suka yi. Nahnu a'lamu bima yaqulun idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. A wani lokacin kuma su ce a'a, wato suna tsammanin dai ko yini ko rabin yini. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'al al-atin. Amma ku tambaye wanda suka iya lissafi, a tambaye mu lissafa, wai su sun manta labisna yawman aw ba'da yawm. To shine yanzu wannan ayoyi waɗansu sun ce kwana 10, kwana ɗaya, yini ɗaya, sa'a ɗaya, rabin yini, kuma dukkan ayoyin Alkur'ani mai girma ne, kuma Qur'ani sashin sa baya warware sashi. To ya zama mu haɗa kan waɗannan ayoyi ta yadda ba su ci karo da juna ba? Shine malamai ke cewa abin da ke faruwa shine mutane ne suka aka tara su gaba ɗaya, shine sai wani sashi na mutane su ce kwana 10 muka yi, wani su ce kai ba kwana 10 ba ne ba, yini dai muka yi, wani ce kai rabin yini ne, wani ce kai da Allah awa ɗaya kawai muka yi. Saɓani za a yi shine har za a samu ƙididdigar zance irin wannan. Yanzu kenan wanda suka fa ba mu rabo mai tsoka a gidan duniya su ne wanda suka ce kwana nawa muka yi? 10. To abin da yasa kenan muka wato malamai suka ce a wato saɓani ne ake yi saboda faɗin Allah ta'ala nahnu a'lamu bima yaquluna, mun san me suke faɗa lokacin da suke wancan magana. Iz yaqulu amsaluhum tariqa, lokacin da wai wanda ya fi su dacewa da kusa da daidai, ko wanda ake ganin ya fi su tunani ko ya fi su basira, zaka je na cewa illa bistum illa yawma, ai yini ɗaya ne kawai kuka yi. Wai wannan shine dattijo mai fasaha mai basira kenan da ake ganin ya tsaya ya yi tunani kafin ya faɗa. Amsaluhum tariqatan kenan, za su ce illa bistum illa yawma. To duk wannan da yana nuna mana cewa gidan duniyan nan wato ba komai ba ne ba. Zaka zo kana rantsuwa kana cewa ga dan zaman da kai gaba ɗaya. Shine Ubangiji maɗaukaki ke faɗa ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum, kuma za su gane junansu a gobe kiyama. Wannan zai gane wannan ne aboki na wane, wannan ɗana, wannan kanina, wannan yayana, wannan mahaifiyata. Makoci zai gane makocinsa in ya gan shi, da zai gane mahaifi, mace za ta gane mijinta. Shine yata'arafuna bainahum, za su gane junansu, amma irin gane wanda ba za ta yi amfani ba. A rannan abokantaka ba za ta yi amfani ba. Wala yasalu hamimun hamima. A rannan da ba zai amfani mahaifiya ba, mahaifiya ba za ta amfani da ba. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ba wanda zai amfano ni, mace ba za ta amfani miji ba, miji ba zai amfani mata ba. A nan gidan duniya ne wani ke iya amfanin wani, amma a can gurin shikenan kowa ta kansa yake. Ina lena mangoki ta wai nan miji kan ce da mata taimake ni masoyiyata, nawa khairi ya karanta ko kamar ƙwaya na huta domin aikinsa bai tira ba. Ko ta ce da mijinta dubi mun zama da babu aibi, mun yi daɗaɗan jawabi, kin ga an yi awon hisabi, alkhairi na ba zai yawa ba, kin ga yanzu ina da kaya, Makamin ko na baya, ko da ɗamini ko da ƙwaya, duk abin koya buwaya a ɗayansu ba za shi samuwa ba. Ba wanda zai ba kowa, ba wanda zai ba kowa. Li kullum ri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. In ka ji ana dama wato zumar soyayya a nan gidan duniya ne, dan an je can gurin kowa ya abin nan, sai dai an taru a aljanna kuma kowa ya tuna. Ka duba ƙauna ta tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Aisha. Aka tambaye shi wa ka fi so a duniya, ce Aisha. Aka ce cikin mata kenan, cikin maza fa ce mahaifinta. Amma Aisha take tambayar Annabi da aka ce za a tayar da mutane tsirara, kowa ba mai tufafi jikinsa, ta ce a ranar za a yi abin kunya. Ya ce haba Aisha, yau wa zai tuna wani ma ballantana ya ji kunya? Ai ba ka tuna ma waye a nan, waye a nan gurin, waye zai tuna wani ballantana ji kunya? Ya ce ana ko wuraren da ba wanda zai iya tuna wani a duniya. Yace lokacin da aka yi ɗora ayyuka za a yi hisabi, ana ɗorawa a ga wanne ne mai nauyi, wanne ne mara nauyi, sai ba mai tuna wani a duniya. Shi ba zai tuna Aisha ba, Aisha ba za ta tuna shi ba. Kowa yana kallon sikelin sai ga ina mizanin su zai kai. Lokacin da aka yi busa aka taso din daga cikin kabari, ba mai tuna wani, mutane za su tashi kal farashil mabsus, yasduru nasu ashtatan li yuraw a'malahum. Ba mai tuna wani a wannan lokacin. Lokacin da ake sirati, za a ƙetare sirati, ba mai tuna wani, sai in mutum ya haye sannan zai tunani ina wani, amma ana kai ba mai tuna wani. Al'amarin ba na wasa ba ne ba kenan. Kaji ba mai tuna wani, balantana wani ya ce zai maka kaza. Magana ta riga kai aikin ka tun daga nan gurin. To shi ne Allah ke cewa ya ta'arafuna bainahum, za su gane junansu, amma gane wadda ba za su amfani juna ba. Qad khasira allazina kazzabu bi liqa'i Allah. Ubangiji ce hakika waɗanda suka kare ta gamuwa da Allah sun tabe, wa ma kanu muhtadin, ko ba su kasance shiryayyu ba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, inda a ce za mu nuna maka wani sashi na abin da muke musu alkawali, aw natawaffayannaka, ko kuma wato mu karɓi ranka kafin wannan lokaci, fa ilaina marji'uhum, kowanne ɗaya muka yi dai makomar su gaba ɗaya zuwa gare mu ne, inji Allah. Ma'ana abin da muke yi wa mutane alkawali na azaba za ta kama su in ba su yi imani da kai ba, in muka ga dama za mu nuna maka, in ko muka karɓi rayuwarka ba mu nuna maka ba, makomar su dai a wurin mu take. An gane ko? Ma'ana Allah na nuna kila ya nuna wa annabi, kila ba zai nuna masa ba, cewa ga makomar kafirai ta fara kama su, waɗanda suka kare ta shi tun daga duniya kafin annabi bar duniya, a nuna masa cewa gashi ka fara ganin makomar waɗansu daga cikin su, kamar yadda ga makomar Abu Jahal waɗanda aka karkashe su a filin Badar, kamar yadda ga makomar su Abu Lahab, Abu Lahab ya mutu tun kafin annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ga makomar kafirai da dama, Yahudawa da ƴan mushan waɗanda suka yi fito na fito da jikin su Ka'ab al-Ashraf, Ka'ab ibn al-Ashraf. To dan haka sai Allah ke cewa in ma nuna ma wani sashi, wani sashi ba lalle ba ne za mu nuna maka, da wanda muka nuna ma da wanda mu nuna maka ba, fa ilaina marji'uhum, makomar su gaba ɗaya gare mu ne. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan kuma Allah mai shaida ne dangane da abin da suke aikatawa. Abin da ake nufi mai shaida, ya san abin kuma zai ba da labari, domin shaida abu biyu ta kunsa, ilimi tare da ba da labari. Ba a kiran shaida shaida sai in ya san abin da aka yi, sai kuma ya faɗa abin, sannan sai ya zama shaida. Sai Allah ta
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wali kulli ummatin rasul, lalle kowace al'umma akwai manzo da aka turo zuwa gare ta. Sai dai manzannin da Allah ya sanar da mu ya so mu san su su ne guda 25 ɗin nan da ya ambata cikin littafinsa. Sauran kuwa da aka turo waɗansu garuruka ko ga waɗansu al'ummatai ba a sanar da mu ta hanyar wahayi ba, ko annabi ma bai san su ba ballantana mu. Tunda Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Daga cikin manzanni akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda ba baka labarin su ba. Saboda haka wanda Qur'ani ya kawo guda 15, guda 25 ɗin nan su ne waɗanda yake wajibi mutum ya san su, ya yi imani da su. Sauran sai dai ka yi imani da su a jumulce ba tare da sanin sunayensu ba, ba tare da sanin garurrukan da aka tura su ba.
Da haka kar mutum ya shishige ya rinka kawo sunayen waɗansu annabawa da aka ɗauko cikin littattafai na Isra'iliyat wanda ba Qur'ani akan su ba hadisi. Kaza an ce akwai annabi Hizikilu, akwai annabi Shamunu, akwai annabi Lawi, akwai wane ne? To duk wannan ma anzalallahu biha min sultan. Allah ya ce wa annabinsa minhum man qasasna alayk, cikin su akwai wanda muka baka labari, wa minhum man lam naqsus alayk, akwai wanda mu baka labari ba, annabi ma ba baki labari ba, kai akai ka samu. A ina ka je har ka binciko Hizikilu? A Qur'ani ko a hadisi? In kana da ayan Qur'ani a cikin an ce ga wani annabi sunansa Hizikilu, kamar yadda aka kawo Nuhu ko Ibrahim ko Musa ko Isa, shikenan. In kana da hadisi sai ka kawo sai a karɓa. Ba Qur'ani ba hadisi, Isra'iliyat ne, kar ka bata lokacin ka akan sa. Ina fata an fahimta da kyau. Wannan yana abu na aqida ne mai muhimmancin gaske. Lalle kowace al'umma an turo musu da manzo, amma ba mu san kowa daga cikin manzannin nan ba sai wanda Qur'ani ya faɗa. Fa iza jaa rasuluhum, ko mu kowace al'umma idan manzon su ya zo musu da gaskiya, suka karɓa ko ba su karɓa ba, qudiya bainahum bil qisti, za dai ai hukunci a tsakanin su da adalci, wa hum la yuzlamun, su al'umma gaba ɗaya ba za a zalunce su ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, zaka ji suna cewa mata hazal wa'du, wannan alkawali da kake mana yaushe ne zai kasance, in kuntum sadiqin, in har daga sai kuke ko mummunai cewa za a tafi kiyama kuma akwai aljanna akwai wuta, yaushe ne abin zai faru, faɗa mana miji. Haka suke faɗa annabi tambaya ta izgili. Sai Allah ta mi.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Kul ka ce da su la amliku li nafsi darran, ni bana iya mallakarwa kaina cuta wala naf'an ko da amfani. In ya zanto ban iya mallakarwa kaina cuta ko amfani, wannan na nuna kuma ba zan iya mallakarwa wani cuta ko amfani ba kenan. In ya zanto annabi aka ce ya faɗa haka cewa baya mallakarwa kansa cuta ko amfani, to wanda ba annabi ba shi ya fi cancanta a faɗa masa haka kenan. Li kulli ummatin ajal, lalle kowace al'umma akwai ajalin da aka ɗiba mata, tsawon rayuwar da wannan al'umma za ta yi a ban kasa kafin ta kau wata ta maye gurbinta. Idza jaa ajaluhum, idan ajalin da aka ɗiba musu ya zo, fala yastakhiruna sa'atan, ba za a yi musu jinkiri ba na koda sa'a ɗaya, wala yastaqdimun, ko ba za a gabatar musu ba a ce kafin mutuwa da minti 5 Ubangiji ya karɓi ranka, ba zai maka haka ba. Lokacin ya wuce kuma a ƙara maka extra na minti 5, Ubangiji ba zai wannan ba. La yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Kul ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, in atakum azabuhu, idan azabar Allah ta zo muku bayatan lokacin da kuke barci da dare, au naharan, ko ta zo muku a lokacin yini da rana kenan. Idan azaba ta zo yaya za ku yi? Za ku iya kare kanku? Ba za ku iya kare kanku ba. To tunda haka ne, ma za yastajilu minhu al-mujrimun, me yasa masu laifi suke son a gaggauto musu da azaba? Tunda in ta zo ba za su iya kare kansu ba. Inda da dare su zo suna bacci ba za su iya kare kansu ba, inda rana ne ma idan su biyu ba za su iya kare kansu ba. Kananan musibu ma idan suka zo ba iya kare kai, ballantana manya manyan musibu idan sun zo. Babbar karama ma mutum bai kare kansa ba. Da haka ma za yastajilu minhu al-mujrimun, me yasa masu laifi suke gaggawa cewa Ubangiji ya kawo musu azaba?
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
A thumma idza ma waqa'a, shin yanzu idan azabar da ake faɗa muku ta auku ta faru, amantum bihi, to kuma a lokacin ne za ku yi imani? Ma'ana Ubangiji na razanar da mutane ku yi imani kafin azabar ta zo.
Yanzu sai in azaba ta zo kun ganta sannan ku ce za ku yi imani. In sai da azaba ta zo sannan kuka yi imani, imanin ba zai amfani ba. Ko Fir'auna da ya imani da ya ga azaba, imanin ba zai masa amfani, bai masa amfani ba. Sai da ya ga azaba a cikin ruwa za a dulmiyar da shi sannan ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Wai na yi imani babu wani abin bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ilawa suka yi imani da shi, kuma ni ma yana cikin musulmai. Wai sai yanzu kenan Allah ta al'ana wa qad asaita, yanzu kenan da ya can kai sabo, sai yanzu kuma zaka ce zaka yi imani. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Allah ce imanin mutane ba zai musu amfani ba in ba su yi ba sai da azaba.
للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Thumma qila lil ladzina zalamu, sannan za a faɗa wa waɗanda suka zalunci kawunan su a ce da su zuqu azabal khuldi, ko ɗanɗani azaba ta dawwama wanda idan an shiga ba fita. Hal tujzauna illa ma kuntum taksib illa bima kuntum taksibun, shin za a yi muku alƙawari ne face da abin da kuka aikata? Ma'ana ba za a yi muku wani sakamako ba illa bima kuntum taksibun, sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Aljaza'u min jinsil amal, ma'ana wanda ya aiki na gari sakamako na gari, wanda ya mummuna ko mummunan sakamako.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka, suna neman labari daga wurinka, a haqqun hu, yanzu gaske ne shi tashin kiyama da aka faɗa? Wai gaske ne ko za a tashi kiyama din? Kul, ka ce da su i gaske ne. Ba da wata fasara sai wannan. In wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu lahaqqun, lalle tashin kiyama gaske. Wa ma antum bimu'jizin, ku ɗin nan ba ku isa masu gajiyar da Allah ba, ba za ku iya kubuce masa ba. Wato lafazin i yana nufin na'am a larabci. Qul i, ka ce da su na'am haka ne, kiyama za ta tsaya. Wa rabbi innahu lahaq, ina rantsuwa da Allah lalle kiyama gaske ne. Wannan shine ɗaya daga cikin wurare guda uku da Ubangiji ya umarci annabi ya rantsuwa cewa kiyama za ta tsaya. Dan dai a faɗawa mutanen da ke cikin duniya kada fa ta ruɗe ku, abin da annabi ya faɗa ko bai rantsuwa ba, annabi abun gaskatawa ne. As-sadiqul masduq annabi yake, mai gaskiya abin gaskatawa. Idan mai gaskiya kuma ya rantsuwa ba ya zama ƙarfafa abu ba kenan. Wurare guda uku, wuri na farko nan, wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Wurare guda uku aka ce annabi ya rantsuwa kenan. Lalle ina rantsuwa kiyama za ta tsaya, wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba ku isa ku tsere ma Allah ba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walau anna li kulli nafsin zalamat, da a ce zai tabbata ga kowace rai da ta zalunci kawunanta, da ta zalunci kanta, ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, duk wani wanda ya zalunci kansa ta hanyar shirka, ta hanyar zalunci, a tara masa dukkan dukiyar duniya abin da ke ban ƙasa, na zinari, na azurfa, na dangogin arziki, a bashi a ce na shi. Lafta da bihi, da wannan bai fanci da wannan bai fanci wannan ran ba daga azabar Allah. Ma'ana duk abin da mutum zai mallaka a ranar tashin kiyama, a tara ma duk dukiyar duniyar nan dan ka fanshi kanka, wannan ba zai fanshi kanka ba gobe kiyama.
Wa asarrun nadamata, a wannan lokaci ne za su rinka sirranta nadama, suna ɓoye nadamar su a gaban mabiyansu. Lamma ra'awul azab, yayin da suka ga azaba. Ba sa so a gane wai suna cikin takeici, ba sa so mabiyansu su gane. Amma nan gurin fa kafin a shiga cikin wuta, dai idan an shiga cikin wuta kuma sai an gane dole. Dan ranar tashin kiyama ba za a yi haƙuri da wannan azaba ba, dole sai mutum ya furta, dole sai ya yi raki. Wa qudiya bainahum bil qist, za a yi hukunci a tsakaninsu bil qist, wato da adalci. Wa hum la yuzlamun, su ba za a zalunce su ba a gobe kiyama. To in ya zanto duk abin da ke cikin kasa ba za ka fahimci kanka da kai ba, dan me kake wahalar da kanka da shi kenan? Ya kamata tun daga nan ne ka yi amfani da shi dan ya kasance ya amfani ga kiyama. Amma idan ka mutu, ko da za a tara arzikin duniya gaba ɗaya dai ya fanshe ka daga azabari ne dai, ba za ka fahimci kanka ba. Haka Allah ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaba. Inda za a tada zinariya cikin ƙasa mutum ya bayar, to ba za a karɓa ba. Wala wista da bihi, ko da mutum ya nemi ya fanshi kansa da shi, ko da mutum ya nemi ya fanshi kansa da shi. Saboda haka a nan ne ya kamata mutum ya yi. Allah ta
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, ku saurara ku ji, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, lalle mulkin abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Ala, ku sake saurarawa a karo na biyu, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne baya tashi. Walakinna aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su da masaniyar haka.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa, shi Allah shine yuhyi, wanda yake rayarwa, wa yumit, kuma shine wanda yake kashewa, shi ke karɓar rai, wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa gare shi ne za a mayar da ku ku yan adam.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, hakika wa'azi na musamman ya zo muku daga wurin Ubangijinku, wa shifa'un lima fi suduri, da kuma waraka, magani, lima fi suduri, dangane da abin da ke cikin zukata, dangane da cutukan da ke cikin zukata. Alqur'ani ne ke magance wannan matsaloli: cuta ta girman kai, cuta ta shirka, cuta ta san sha'awar aikata sabo. Duk wannan Qur'ani ne ke magancewa ta hanyar yadda za a karanta ma ka wa'azantu da shi. Shine shifa'un lima fi sudur. Wa hudan, kuma alqur'ani shiriya ne, wa rahmatun, sannan kuma rahama ne, lil mu'minina, ga waɗanda suke mummunai sun yi riko da shi suna aiki da shi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Abu Sa'id al-Khudri da shi da Abdullah dan Abbas suka ce abin da ake nufi da fadlullahi shine alqur'ani mai girma. Rahmatuhu kuma suka ce musulunci. Da haka qul, Allah ya ce ka ce da su, bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Fadlan Allah da rahamarsa ta musamman da ya muku, wannan shine abin nema, shine babban dukiya, shine babban arziki, ko da a duniya baka da kokobo. Ba dai ka samu falalan Allah ba, shine alqur'ani, ka yi riko da shi, ka yi imani da shi, kana karanta shi, kana sauraron wa'azin da ke ciki. Wa rahmatihi, musulunci, ka riga ka ansa shi, kana aiki da musulunci sau da kafa. In dai ka samu wannan, ka gama samun abin duniya, ka riga ka gama rayuwa kuma. Ko da baka da komai a duniya, wannan wahalar da zaka sha ta duniya mai sauƙi ce. Wannan tsakaninka da ita, zaran ka riga ka mutu, ka manta da dukkan wata wahala kuma. Amma dukkan daɗin da zaka ji ko daɗin da zaki ji a gidan duniya, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka daura mai kyau, amma alaƙar ka ba ta da kyau tsakaninka da Ubangiji, ya zama shirme ne. Ubangiji kawai yana ma jinkiri ne, ka kai ka kawo, ka yi tafiya, ka hau jirgi, ka tafi a jirgin kasa, ka tafi a mota, ka shiga.
Sati ɗaya a yi sallah, ka kawo masa dusa, ka kawo masa harawa, ka kawo masa ruwan tsari, ka kawo masa duk abin da yake buƙata, a yi masa wanka, a taje masa gashi. Amma ranar laye zai ba a zakinta, rannan zai biya kuɗin harajin, rannan sai ya biya. To haka dan hada yake. To da haka idan ka samu duniya sai ta taimaka maka wajen biyar Allah. Kada ka samu duniya ta shagaltar da kai. Idan ka samu mukami, ka samu dukiya, ka mayar da wannan tafarki wanda za ka saman wa kanka aljanna da shi. Idan ba haka ba sai ka wahala a duniya, ka wahala a lahira. Duk wanda baya bin Allah ko yana da dukiyar kuma sai Allah hana masa kwanciyar hankali. Ba kwanciyar hankali, ga yawan cuce-cuce, rashin lafiya, ba kai ba gindi, sai ka sha magani ka yi barci, sai ka sha ka farka. Ba haka suke ba? Maganin da zaka sha shayi da shi daban, wanda zaka yi barci da shi daban, wanda kuma zaka sha ka farka daban, wanda zaka sha karnan ka ya baci daban. Ina amfanin wannan? Talaka lafiyar sa kalau, ciki lafiya, baka lafiya, miyar kuka ba miya, ba nama, lafiya kalau, duk abin da zaka ci ka ci, amma kuma sai ka sha magani kai barci, sai ka sha ka farka. Saboda duk wannan dukiyar lokacin da baka bi Allah da ita ba, to kuma sai Allah ya tantana maka, sai ka biya a haraji tun daga nan. Haka kawai zaka biya telefon yadda kake so, baka biya harajin sa ba, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba ulsa, ba mura, ba menene, ba zai yiwu ba. Sai ka biya haraji. Shi yasa dole kana da likita mai duba matsalolin cikin ka daban, mai nuna matsalolin fata daban, mai duba matsalolin kaza daban. Sannan kuma kana da lauya, saboda rigingimu za su ta taso ma, ka shirya musu baka shirya musu. Kuma har gani kake gata ne, ai likita na ya ce kaza, ai lauya na ya ce kaza, ai wahala ce. Dole sai ka jiya musu daɗi, sai sun ci daga jikinka, sai ka biya haraji dole. To ka bi Allah ka gani sai ka huta. Matsaloli da dama idan ka bi Allah sai ka samu sauƙin su. Allah ce kul, ka ce da su, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, falalan Allah da rahmatsa kawai ta wadatar da ku. Da ita fa bi zalika falyafrahu, da wannan mutane kamata su yi farin ciki. Ma'ana samuwar ka musulmi, samuwar ka kana riko da alqur'ani da hadisan annabi, wannan ya ishe ka abin alfahari. Huwa khairun mimma yajma'un, kuma wannan shine mafi alheri sama da abin da mutane ke tarawa. A wata kira'an huwa khairun mimma tajma'un, wato shine mafi alheri fiye da abin da kuke tarawa. To ina ganin saboda lokaci ya ja sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum. Kan sallan tasbihi ɗin nan, na san ɗazu dai kun fahimci yadda sallar take. Raka'a huɗu, kowace raka'a Fatiha da sura. A raka'an farko ka karanta Fatiha da sura, za ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15. Idan ka yi ruku'i 15, ka dago daga ruku'i 15, ka yi sujada 15, ka sake dagowa daga sujada goma kai goma goma, na farko 15, sauran goma goma. A ka dago daga sujada ta biyu za ka sake yin goma. To wannan goman da za ka yi lokacin da ka dago daga sujada ta biyu kafin ka tashi zuwa raka'a, shin yaushe ne za ka yi? Sai ka miƙe tsaye ko kafin ka tashi? A lokacin da kake zaune idan ka dago za ka yi, sannan kuma sai ka miƙe. Wannan shine na manta ban faɗakar da ku ba kai. Alaikum salam. A saurara jama'a. Farko dai wannan ba a cikin Alkur'ani ba ne ba. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-ulama'u warasatul anbiya, malamai magada ne ga annabawa. To sai kuma ya ce su annabawa ma warasu dirhaman wala dinaran, ba su ga abin da suka gadarwa da al'umma shine ilimi. To duk haka duk malamin da yake da ilimi kuma yake aiki da iliminsa, yake kiran mutane zuwa ga tafarkin gaskiya gwargwadon ikonsa, wannan yana cikin magadan annabawa. Ba wai malami wanda baya aiki ba. Su annabawa sun yi Allah ya ba su ilimi kuma sun yi aiki da ilimi, sun kiraye mutane. To duk malamin da yake son ya zama magajin annabawa da Allah ya ba shi ilimi, to kuma sai ya kira mutane da wannan ilimin nashi, ya fadakar da mutane gaskiya, ya nuna musu tafarkin shiriya, ya nuna musu tafarki wanda yake ba na shiriya ba, wanda za su bi su tsira. To wannan shine abin da ya kamata malami ya yi domin ya zanto yana cikin magada annabawa.
Mutum ya saki matarsa saki ɗaya, yana da ikon ya dawo da ita in dai tana cikin idda, ba ta fita daga idda ba. Kuma wajen dawo da ita ba wai sai da yardarta ba, da zaran ya ce na dawo da ke, ta dawo, ko ta so ko bata so ba. Dawowar ba a hannunta take ba. Da a ce idda ta yanke ne gaba ɗaya, yanzu kuma ya zama bazaure kenan, ya zo zai nemi auren ta, to lokacin tana da dama ta ce za ta yadda ko ba za ta yadda ba. In ta ce ba za ta yadda ba, za ta tilasta ta ba za ta koma gidansa ba. Amma matuƙar kina cikin idda ba ki riga kin fita ba, to ba ki da iko, dole sai kin koma. Sai fa in saki ne aka yi guda uku, to dama saki na uku kuma wanda ba komai a cikinsa, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. A nan gurin kawai dama mutum ba ma wai shawarar ta zai nema ba. Kun rabu da mace, kana son ta koma, ka yanke shawarar zaka dawo da ita, shikenan sai ka je ka samu mahaifinta da shaidu guda biyu, ka ce na dawo da wani, a ba ta labari na dawo da ita, ba wani neman yadda ta kake ba, kawai ka dawo da ita kuma dole ta koma. Za a bayar ba. Idan kai alkawali za ka bani wani abu ko zan ko dukiya ko wani abu daban, har ya kasance ka mutu ban riga na karɓi wannan abin ba, to shikenan dukiyar ka ta zama kayan gado yanzu. Da haka ba za a ɗauka ba ce tunda ya yi wa wani alkawali ga shari'a ya rubuta a diyari ya zama alkawali sai an bashi, ba za a ce haka. Bashi shi ne ake wannan, amma wannan ba bashi ba ne ba. Duk kyauta idan mutum ya ce ya ba, ko da ya ce ya baka wannan alkawali sai ya ce zai baka, ko da mutum cewa ya na baka kaza, ya ce na baka gida amma dai zan baka takardun nan gaba, kaga gida bai zo hannu ba kenan. Na baka mota, zan baka makulli da takardun nan gaba, har yanzu makullin mota ba ta zo hannu ba kenan, an dai ji labarin duriyarta. To dan haka mota ba ta zama taka sai lokacin da takardun da makullin ya zo hannunka, ya zama mallakar ka kenan. Gidan ba zai zama naka ba sai lokacin da aka baka takardar mallaka ko kuma aka tabbatarwa da mutane cewa eh gashi gidanka ne, duk kowa ya ji shaidu an rubuta, to shikenan gida ya riga ya zama naka. Kafin haka idan ya riga ya mutu bai riga ya baka makullai ba, bai riga ya baka takardu ba, gida bai zama naka ba, mota ba ta zama naka ba, ya zama za a sa cikin kayan gado ne. To balantana wannan alkawali kawai ba cewa ba ya bayar komai a kansa. Bai ƙarfi yaro dan ya farkin saduwa da mace ba komai a kansa. Abin da ke wajabtarwa shine ya kasance mani ya fita. Ko da babban mutum ne ya mafarki saduwa da mace amma kuma bai fitar da mani ba, akwai wanka a kansa? Ba wanka a kai. Amma idan ya tashi sai ya gama ne jikinsa, amma ba zai iya tuna ba ma ya yi mafarkin, ya ma manta da yayi, amma dai ga mani a jikinsa, kuma wannan dole ya wanka. Kare ba a cinikayyarsa, kare ba a sayar da shi, ba a sayansa, ba a sayar da shi, saboda shi rikon sa dama rikon kare bai halatta ba sai in saboda lalura, kamar karen da zai maka gadi a gona ko a gida saboda barayi sun dame ka, to wannan shine kadai shari'a ta yi hanzari. Ko wanda zaka rinka tafiya farauta da shi in kana farauta irin wanda ta halatta, ba farauta irin ta gargajiya wadda ake zuwa yawon kisan kai ba, a farauta wadda ta halatta, wannan ya halatta ka riki kare a wannan damar. Amma duk cikin guda biyun ba ta aka yi ka saya ba, tunda annabi ya haramta cin kuɗi na kare. Saboda haka idan mutum ya sayar da kare ya samu kuɗin, to wannan kuɗin su haramun ne, ba zai ci ba, ba zai sutura ba. Amma sai ya samu kuɗin sai ya ɗinka tufafi da su, kaga mun ce kuɗin haramun ne, ya ɗinka tufafi da su ya yi sallah, sallar ta yi kuma haramcin yana nan a kansa. Ba a cewa rigar da ka samu da dukiyar haramun in ka yi sallah, sallah ba ta yi ba, sallar ta yi. Domin akwai abin da malaman usul fiqh suke kira infikakul jiha, wato akwai bambanci tsakanin ita ibadar ka, sallah ibada ce da ke bukatan waɗansu sharuɗa na tsarki na meye, yanzu ka yi da wannan cikakken tsarki din da komai na sharuɗa. Wancan kuma haramci wani abu ne mai zaman kansa daban, za a kawo mutum da shi in bai tuwo ba. Ba Gaskiya ba ne. Yin amfani da belt baya sa a ce baka da sallah. Sai dai ka ce kawai abin da musulunci yake so mutum ya sanya tufafi wanda suke na musulunci. In ba ya zama dole ba, kamar yanayin wajen aikin ka ne aka ce dole sai ka tsuke ka yi zanzaro ka sa belt, to bai kamata ba haka kawai ka rinka yawo a tsuke da zanzaro da belt. An gane ko? Saboda musulunci yana so bambance tsakanin yayi ta kowace fuska, ta fuskar ayyuka, ta fuskar dabi'u, ta fuskar sutura. Shi yasa ko sutura a da ana ba irin kafiran amana da ake zaune da su suna cikin garuruka na musulmai, sai an shimfiɗa musu ka'idoji, kar ku sa kaya irin na musulmai, dan kar wani ya gan ku ya ɗauke ma'amalance ku cewa ku musulmai ne. An gane ku? Aka ga waɗansu suna yin rawani, Umar ɗan Khattab ya kira wasu ya ce rawanin musulmi idan mun naɗa shi aka muna sa shi a gadon baya, dan abin da ya riƙe ɗin nan muna sa shi tsakanin kafaɗinmu na dama da na hagu. Ku idan kun yi kar ku sa ku kewaye shi haka. To wannan rawanin da ake kewaye shi haka, wato irin na da wanda ake sa kafiran amana su ne. Mu kun za alƙali ne suke yi. Duk ba wanda yake gaskiya a ciki. Babu wata aya ko wani hadisi ingantacce da ya nuna harshen da 'yan aljanna za su yi magana da shi. Babu wannan. Akwai hadisin da ake danganta ma annabi, wai annabi ya ce ku so larabawa domin al'amurra guda uku. Farko, domin ni balarabe ne. Na biyu, domin alqur'ani an saukar da shi da harshen larabci. Na uku, yan aljanna za su rinka magana da larabci. Wannan hadisin ba ya da asali, hadisi na da'if. Da haka babu wani aya ko hadisi karara da ya nuna harshen da yan wuta za su yi magana da shi ko harshen da yan aljanna za su yi magana da shi. Babu wanda ya sani sai Allah. Abu ne wanda baya cikin rukunan imani ka san hakan, baya cikin rukunan musulunci ka san hakan, dan haka Allah bai sanar da kai ba. Idan an tashi a kiyama, bi tabi'atul hal dole ma kowa zai gane da harshen da zai magana da shi. Duk abu ɗaya ne ya faɗa, ko babu wani cin karo da juna tsakanin maganganun, kai ne baka fahimce su ba. Abinda na ce muku, riskar sallah daban, riskar jam'i daban. Ba a cewa ka riski sallah sai yayin da ya zanto ka samu liman a cikin ruku'i a raka'an ƙarshe ko abin da yake kafin haka. Matukar liman yana cikin ruku'i a raka'an ƙarshe sai ka zo ka same shi ka shiga ruku'i, to idan an dago cikawa za ka yi. Idan juma'a ce yanzu ɗaya za ka karo, idan azhar ce za ka ciko uku, duk kowace sallah ce za ka ciko. Amma idan liman ya dago daga raka'an ƙarshe sai ka zo sai kai kabbara sai ka shiga sallah, ka dai riski jam'i amma baka riski sallar ba. Dan haka in liman ya sallama zaka tashi ka kawo cikakkiyar sallah ce. Akwai bambanci tsakanin riskar sallah da riskar jam'i. Shi ne abin da kila ya dan daure maka kai. Jam'i za ka riske shi a duk inda ka samu liman a cikin sallah bai riga ya sallama ba, ya kabbara ka shiga. Ko da ka tabbatar yanzu liman a raka'an ƙarshe yake, gashi nan yana karatun tahiya, ka shigo masallaci sai kai maza kai kabbara tare da niyyar yin cikakken sallar ka, sai kai kabbara sai ka shiga. Ka zauna a yi sallama tare da kai, kama ka karanta tahiya a yi sallama tare da kai. Idan an tashi ka kawo sallolin ka raka'a huɗu cur wanda suke kanka. Ina fata an fahimta da kyau. Yanzu nan ka riski wancan jam'in amma baka riski sallah ba. Ma'ana falalan da ake samu a jam'i zaka samu wani rabo na wannan falalan, ko da baka samu irin wanda yake riskan dukkan waɗancan ba, lalle ka samu wani rabo a ciki. Tunda annabi ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari. Da haka kuskure ne waɗansu suke yi idan sun zo masallaci liman na raka'an ƙarshe sai mutum ya tsaya yana neman suwaye sauran ƴan uwansa makararru da ba su zo ba. Sai su zai tsaya a tsaye liman na cewa an yi sallama sai a gabatar da wani limanci kuma. Wannan kuskure ne. Shiga za ku yi a duk halin da liman ke ciki ku shiga. Dan annabi umarni yayi ma adraktum fasallu, duk abin da kuka riska cikin sallah Umarnin Annabi kenan. Hadisin da nan cikin Bukhari tare da sharhi mai kyau da Ibn Hajar al-Asqalani yayi cikin Fathul Bari. Wallahu a'lam. Yawa. To dan saboda.